إن الذين آمنوا
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن. Baka isa ka goge ba kusa da ni. تكاد السماوات يتفطرن منه.
تكاد السماوات يتفطرن منه
وتنشق
يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Kai, zo ka zo yayi belin na kaninsa. Zo. Zo kai belin na shi. Hakan ga ka fara tunani da. Kai belin na shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna fara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamansa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ƙofar Fada na Arko da ke wannan gari mai albarka na Kwaja. Cikin ikon Allah, Allah ya haɗa mu a wannan dare ba don komai ba sai mun gabatar da wa'azin musulunci. Kamar yadda muka sani, ɗazu tsakanin sallar magariba zuwa isha malamai sun gabatar da karatu a wancan Masallaci na wata anguwa a can insha Allah, wanda yanzu kuma insha Allah ta'ala waɗannan malamai za su sake gabatar da karatu a wannan masallaci mai albarka. Waɗannan maluma sun zo daga, ɗaya ya taso daga birnin Maiduguri can jihar Borno, mai suna Sheikh Ibrahim Magada, ya kawo ziyara zuwa garin Mubi. Daga nan muka sake karaso da shi zuwa wannan gari mai albarka. A tare da shi akwai Sheikh Hamza Sa'id Bakari, Deputy Director ne na Hisba Adamawa State Chapter, kuma chief imam ne na Jami'ar Imam Malik, kuma chief imam ne har yanzu na Masjid Darul Hadith a Sokoto. Duka shi ne. Muna tare da kuma deputy commander mu na Hisba Adamawa State Chapter, Malam Isa Sa'ad. Akwai kuma ta bidiyon wanda muna tafe da su. Akwai kuma waɗannan alarammomi da suka mana karatu a yanzu, wanda duka tare da su muka zo daga garin Mubi. Allah Ubangiji ya saka waɗannan maluma da alkhairi, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Kuma yadda muka zo lafiya, Ubangiji Allah ya mai da mu gida lafiya. Wannan karatu da za a gabatar yanzu, Allah ya ba mu ikon sauraro daidai, mu ji daidai, kuma mu amfana, mu yi aiki da shi akan daidai. Allah ya sa wannan karatu ya zama siran mu a duniya da kabari da gobe a kiyama. Ba tare da bata lokaci ba, insha Allah ta'ala za a fara wannan karatu a yanzu insha Allah ta'ala. Karatu ba zai wuce awa 1 ba, in yayi wa awa 1 da kaɗan insha Allah ta'ala. Wanda zai fara karatu shine Sheikh Hamza Sa'id Bakari insha Allah ta'ala. Idan ya gabatar da karatu na tsawon mintuna ko 40 insha Allah ta'ala, sai malami na biyu ya ɗora. Malam,
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, bayan haka yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan babban masallaci na garin Kwata a wannan lokaci a cikin wannan dare mai albarka, daren 23 ga watan Sha'ban, hijirar fiyayyen halittar Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda kuma ya dace da 21 ga watan Fabrairu miladiya 2025. Munasabar haɗuwarmu a wannan masallaci domin mu tunatar da kawukanmu dangane da jan hankali akan watan Ramadana. To a wannan zama da za mu yi, za mu tattauna ne akan abin da ya shafi sharrin shaiɗan. Shaiɗan, in ka ga mutum ya kasa samun alkhairai a duniyansa, ya kasa samun alkhairai a lahira, to kar ka raba ɗayan biyu, shaiɗan ne. To wani lokacin kuma shaiɗan a duniya, saboda wayewa da shaiɗan yake da shi, bai zai taɓa nuna maka fuskansa ba, kuma ba zai taɓa nuna maka ga ta hanyar da zai halaka ka ba.
Hanyar da ya halakar da malami ba ta gwajar yake halakar da mai kuɗi ba. Hanyar da zai halakar da mai mulki ba ta nan kuma zai halakar da mata ba. Hanyar da yake halakar da mata ba ta gwaje yake halakar da yara ba. Don haka yana da igra, wato yaudara ta hanyoyi masu yawar gaske. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa wala shay'a ahabba ila Allah min muraghamati walihi li aduwihi. Babu abunda Allah ya fi so a bayan kasa kamar masoyin shi, masoyin Allah ya tirnika hancin makiyin Allah subhanahu wa ta'ala, shine hancin shedan. Ba abunda za ka yi ka burge Allah subhanahu wa ta'ala kamar ka ga shedan ya zo zai halaka ka, ka ce ina, ka musuke hancin shedan, ka kunyata shedan a wannan wajen, to kana burge Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ighazatihi lahu, babu abun da yake farantawa Allah rai kamar ka sa bakin ciki a zuciyar shedan. Shedan ya ce kai rowa, ka ce a'a sai na yi kyauta. Shedan ya ce kar ka yadda kai karatu, ka ce ni kuma yanzu na fara. Duk abun da shedan ya ce maka ka aikata, ka gane cikin aikata shi a nan ne halaka yake. Duk abin da shedan ya ce ka bari, cikin barin wannan abun a cikin ne tsira yake, a cikin aikata shi a nan tsira yake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu tarihin shedan. Shedan ya yi wa Allah alkawari. Lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci kakanmu Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya ce wa shedan ka yi ma Annabi Adamu sujjada. Shedan yaki, mala'iku gaba ɗaya fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una, mala'iku duka suka yi sujjada, illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, illa iblisa aba an yakuna minas sajidin. Shedan yaki yayi sujjada. Allah ya ce ya iblis, ma mana aka an la an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, me ya hana ka kai sujjada ga abin da na halicce shi da hannuna? Girman kai kai, astakbarta am kunta min al'ali, girman kai kai ko kana jin kai ma darajar ka yafi ƙarfin kai wa abin da nace ayi mai sujjada sujjada. Ku ji an san shedan ya ce ana khairun minhu. Shi yasa wani malami ya rubuta ya ce man kala ana fakat fataha babal halak, fakat fataha lahu fakat fataha li nafsihi babal halak, au kamar haka. Duk wanda kan ji yana ce ni kamar ni kamar ni, to ka gane yana buɗe wa kansa ƙofar da zai halaka ne. In ka ce wa kanka kamar ni, to sai ka tambayi kanka kai waye? Ana man. Za ka ce insanu bunu insani, haka ne? Mutum ne ɗan mutane, jikan mutane, ta taɓa kunnuwar mutane. A yanzu da kake sayan nan cikin ka fal yake da kashi, haka ne? Sanar inda za a bar kunninka ya kwana biyu za ka ga yana zubar da ruwa. Idan yanzu wani abu ya shiga ta wani ƙaramin ƙofa, sai ka ga hancinka ya fara fito da ruwa. Idanunka sai ka ga yana zubar da kwalla. A duburarka yana zubar da wani abu. Hakanan a kubul naka yana zubar. Dukkanin kofofi guda biyar ɗin nan, wace ƙofar ne in ta zubar da abin da ta zubar aka ce ka koma ka shanye ko ka mayar da wannan abun za ka yadda? To kenar kaga inda ka san cewa kana ɗauke da wannan kazantar, sa'annar kuma inda za ka mutu, kana mutuwa idan aka saka a kabari kwana 3 kawai za ka kumbura ka fashe, ka zamanto abincin susa. To kaga babu ƙofar yin girman kai.
Shi yasa annabi ya koya mana mu kaskantar da kawukanmu sai Allah ya daga mu. Man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Wanda ya kaskantar da kansa don Allah sai kaga Allah ya ɗaukaka shi. Amma man kala ana, annabi ya ce falaisa huwa. Duk wanda ya ce ni ni ne, sai Allah ya nuna masa shi ɗin nan ba kowa ba ne. To don haka shaidan sai ya ce ana khairun minhu, na fi shi alkhairi, khalaqtani min narin, ni daga wuta ka halicce ni ya Allah, wa khalaqtahu min tin, shi kuwa daga yumbu ka halicce shi. Sai Allah ta'ala ya ce a girman kai kenan. Kun ga laifi na farko da aka fara saba wa Allah a sama shine girman kai. Shi yasa Ibnu Usaimin rahmatullahi alaihi ya ce awwalu zambin usiyallahu bihi fis sama alkibar, wa awwalu zambin usiyallahu bihi fil ardi alhasad. Farkon zunubin da aka fara yi wa Allah a sama shine girman kai. Shi yasa zaka ga Alkur'ani Allah yana ce baya son masu girman kai. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son masu girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ma wanda ya mutu yana da girman kai ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu zarratin min kibar. Farkon zunubin da aka saba wa Allah da shi a bayan kasa shine hasada. Watulu alaihim naba abunai adama bil haqq iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak. Saboda haka farkon sabo da aka yi wa Allah bayan kasa shine hasada. Annabi ya ce kuma la yazalu nas bi khairin ma lam yatahasadu. Mutane ba za su gushe ba suna samun alkhairan Allah matuƙar ba sa hasada a tsakaninsu. ‘Yan uwana masu albarka, shedan yana da hanyoyi da yake halaka ɗan adam a bayan kasa, kuma ya yi alwashi, ya yi alkawari a gaban Allah da cewa sai ya halaka dukkanin 'yan adam. Ranar da Allah ya ce masa fakhruj, qala fakhruj innaka minal
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Fa innaka rajim. Allah ya ce ka fita, kai din sinanne, na la'ance ka. Fa inna alayka la'anati ila yawmiddin. Fa inna alayka la'nata ila yawmiddin. Waɗannan sinuwa da Ubangiji ya yi wa shaiɗan, shaiɗan sai ya ce rabbi fa bima aghawaitani, ya Allah tunda ka halaka ni akan Adam da zuriyarsa, la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Wallahi Allah sai na tsaya musu a tafarkin ka madaidaiciya. Jama'a, sau nawa muke roƙar Allah ya shiryar da mu a tafarki madaidaiciya? A kowane rana fa in baka yi nafila ba sai ka roki Allah so 17 ka ce ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaiciya. Kuma ku duba wani a cikin Ramadan da ake ce akwai garabasa, sai kaga a Ramadan din ne yake yin sabon da ma a sauran watannin ba a yi. Haka ne? Wani a cikin Ramadan idan ya tafka wata sata sai ya karya jarin mutane, kuma da azumi a bakinsa. Kaga wancan ba sharrin shaidan ba ne, sharrin zuciyarsa ne. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Shaidan ya ce summa la'atiyannahum min baini aidihim, zan zo musu ta gaba gare su, wa min khalfihim, zan zo ta bayan su, Wa an aimanihim, zan zo ta damarsu. Wa an shama'ilihim, zan zo ta hagunsu. Wala tajidu aktsarahum shakirina. Wallahi Allah sai an wayi gari da yawa daga cikin mutane ba sa gode wa ni'imar Allah. Ka sa la'akari tsakaninka da iyayenka, ka gode wa Allah akan baka iyaye da Allah ya yi? Tsakaninka da matarka, ka gode wa Allah akan abin da Allah ya baka na wannan matan? ‘Ya'yaye da Ubangiji ya baka, ka gode wa Allah? To uwa uba da Allah ya zaɓe ka cikin al'ummar Annabi Muhammad, ka gode wa Allah akan wannan? Godiya ka ce alhamdulillah shine kawai godiya? A'a, godiya da aiki. Wani zaka ga yana da mata zankaɗaziyar mace kin wanda ya rasa. Wallahi ga ta doguwa sala, ga hanci tsit, ga baki tsu, ga kuma tulu, goshi ɗan tu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Matan nan kuma ladabi yadda ka san a masallaci aka haife ta. Amma ka san wani abun haushi? Ta uwarti sa da sawa ɓerna. Wallahi sai don o foɗi hunduko mai o taggi. Sai kaga ya naɗe bakin haka. Wai me, wai shi mai gida ne, baya dariya a gidansa. Rashin godewa Allah ne. Ai ka samu mace ba ta kunce maka mafula malam, to ka dinga yin sujjada kana godewa Allah.
Allahu Akbar.
Amma sai yau yau ɗin nan malam, wata baiwar Allah take gaya min, tace wallahi malam an sake ni amma daɗi nake ji.
Allahu Akbar.
Tace an sake ta amma daɗi take ji. Na ce me ya faru? Ta ce mijinta yana mata ababe da sun fi ƙwaya 190. In gaya ma biyu a ciki? Na ce masa, na ce a'a, ki daure ki gaya mini ɗaya, domin to ta hana ni bacci. Wani damuwa in aka gaya maka wanda aka yi wa abun yana bacci, kai kuwa kana kai da ka ji labarin kana kwanan ido biyu. Saboda haka take ce mini daga cikin abun da yake damunta rashin magana. Baya iya gaya mata magana da zai kwantar mata da hankali. Ta ce ita ma'aikaciyar gwamnati ne, za ta iya ta saya lalle, baya ba da ko sisi fa, za ta saya lalle ta haɗa ya kai 5,000 ko wani abu, ta zo ta caɓa mai lalle. Idan ya dawo sai ce yau kuma wani munafurcin aka fara. Lalle ne munafurci a lare ne? Ta ce wallahi in ta fita wajen aiki babu, in ta fita wajen aiki da babba da ƙarami duka a wajen aikin yaba lallen nan suke yi. Ta ce ita kuma ba ta yi domin ma'aikata su yaba ba, ta yi ne domin mijinta ya ga ya ji daɗi. Ta ce malam a kan gado na ina kwance da shi yana hira da mace. Ta ce wallahi malam in ka ga yadda nake masa ladabi da biyayya za ka yi mamaki. Allah ya samu dace. A gidan da jamu irin wannan yana faruwa, rashin godiyar Allah ne. Allah ya baka mace mai hankali ka gagara godewa Allah a kai. Allah ya baka uwa da ta san ka a matsayin ɗanta, tana wato tarbiyyantar da kai ko ta tarbiyyantar da kai har ka wayi gari ka gane cewa kai mutum ne, ka gagara godewa uwayenka. Allah ya baku malamai a garinku ku gagara mutunta malaman, rashin godewa Allah ne. Saboda haka shedan ya ce wala tajidu aktsarahum shakirina. A cikin wata sura, suratul Araf kenan, a suratu Sad, suratu Dawud, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shedan ya rantse, ya ce qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina. Yace na rantse da buwayarka Allah sai na halaka mutanen nan baki ɗaya.
Illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka wanda suke masu ikhlasi. Mukhlisina a wata kira masu ikhlasi, ko mukhlasina waɗanda ka kubtar da su. Na san lokaci ba zai ba mu dama ba, amma dai mu ta yi zuwa ga hanyoyi da shedan yake bi gwajar halakan 'yan adam. Jama'a, mu duba, mu dawo da hankular mu ga waye ya tsira a cikin waɗannan hanyoyin. Shi yasa a can cikin Suratul Fatir Ubangiji ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaytan maki ne, ku riƙe shi maki. Shaytan yana da hannuni da yake halaka 'yan adam. Hanya ta farko, tazyinul ma'asi. Tazyinul ma'asi, ƙawata sabo. Shedan sai ya ɗauki sabo sai ya ƙawata shi. Misali, zina. Mutum ne yana da daduronsa, yana zina da ita, sai ka ji idan aka ce wannan fa, sai a ce ai budurwansa ne. Daga ka kira wannan kalman, to kai istighfari, saboda shedan yayi amfani da kai. A'a, to me sunansu? Sunansu na yanka karuwarsa ce, ko ba haka bane? Wannan kun san mazinata ne, zina suke da juna. Ina batun wai budurci a ciki? Karuwarsa ce ai wannan. Ko kuma a ce soyayya suke yi. Allah ya halasta soyayya, amma Allah ya haramta karuwanci. Haka ne? Tazyinul ma'asi. Mutum ne wai barawo ne fa cikin al'umma. E, to me ma'anan cuwa-cuwa? Me sana'ar ka? Wai ni dan cuwa cuwa ne. A kai barawo ne a mutu. To me ma'anan cuwa-cuwa? Cuwa-cuwa ba haɗa gaskiya da karya ba? Ai kiran wannan aiki da sunan cuwa-cuwa tazyinul ma'asi ne. Kawa ta sabo ne.
Su ma sun gane za a tuhume su, sai ka ji mutum ya ce ai cuwa-cuwa ba sata ba.
Eh, wai cuwa-cuwa ba sata ba ne. To saboda haka tazyinul ma'asi, kawa ta sabo. Sai mutum ya sha giya, sai ka ji a ce wai ya je ya yi caji, ko ya sha wiwi a ce ya yi caji. Shi batir ne? Wannan shine tazyinul ma'asi, ƙawa ta sabo. Wai mutane ne sun je ana wani biki na baɗala, sai a ce wai ai an je nuna farin ciki wai. A sun je sabon Allah. Shine tazyinul ma'asi. Shedan yayi alkawari yace rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard. Yace wallahi sai na ƙawata musu sabo a bayan ƙasa. Sabo suna ganin sa abu ne mai kyau, aikin alkhairi kuwa sai sun dinga ganin sa mummunar abu. Hanya ta biyu, tasmiyatul ma'asi bi asma'il muhabbaba. Hanya ta biyu da shedan yake halaka mutane, tasmiyatul ma'asi bi asma'il muhabbaba, kiran sabo da sunaye da zuciya yake so. Mutane ne za su je yin fashi, sai su ce yau za mu fita operation. A operation shi likita ne ko shi ɗan sanda? Kaga kalmar za ka ji ta ɗan dama-dama a cikin zuciyarka. To duk lokaci da ake canza wa sabo suna, a kirata da suna da rai yake so, to wannan shedan ya yi amfani da mutane. Hanya ta uku, tasmiyatu ta'ati bi asma'in munaffara.
Kiran sunayen, kiran ayyuka na yi wa Allah biyayya da sunaye da yake sa zuciya, ka ji zuciyar mutum ya guji abu. Sai ka ga mutum ya zo yana ganin ka kawai ya ce ustaz, ba haka ba? Wallahi daga fa tsakani da Allah waye baya son yayi karatu? Amma daga ka fara karatu zaka ga anguwanku in an fara kiran ka ustaz, in ba sa'a ka yi ba wallahi sai ka bari. Ka fito ta lungu ustaz, ka fito ta wancan a akaraman kallawo, kai ma ka san wannan tajwidin da yake ba don Allah ba. Wallahi sai ka ji ka yi feeling ka samu discourage a ciki. In ba sa'a ba wallahi sai ka bari. In kuma Allah ya sa ka shiga hannun dottabai wanda ba su san sunna ba, ka ajiye gemu, wai an bai barku da wai baba ma wala bai mai. To sai ka ga gaba ɗaya sai ka ga zuciyarka ya tsoraci abu. Ko kuma ka ɗauki kawa'idi ka tafi kana karawa a wajen malami, me kake yi? Sai a ina zuwa karatu ne, ai da haka Boko Haram suka fara. Sai ka ji wallahi sai ka ga ka fara gudun abu. To shine tasmiyatu ta'at bi asma'in munaffara, kiran aikin biyayya ga Allah da sunaye wanda zuciya zai ringa gudunsa. Hanya ta huɗu da shaidan yake shigan mutane, ya shiga zuciyar mutum ya batar da mutum, shine dukhuluhu ila nafs min ahabbil abwab ilayhi. Shaidan zai dubi wani ko wani abu kafi so a rayuwarka, me kafi so a rayuwarka. Wani yana son riga mai kyau, to ta wannan kayan zai shige ka, sai ya sa ka ka ɗinka kaya mai kyau, sai ka zo cikin mutane sai ka fara haka. Wallahi kana kallon zubinka sai ka ɗanyi haka da ido, ka dubi gefenka ka ga babu wanda rigansa yake da zubi, ka dubo ta nan ka ga kuma dan sharri idan ka juye ka kalli wanda ya fi ka, kamar yadda na malam ɗin ya fi nawa, sai ya jiransa ya ɓaci. Wallahi sai ya jiransa ya ɓaci. Mutum ne zai zo da agogo kawai sai ka ga ya fara haka, kai Allah ya taimake mu da aka kashe agogo, sai ka ga mutum ya fara haka, wai don dole yana kallon lokaci, ba lokaci yake kallo ba, yana so ku kalla irin agogo da ya sa a hannunsa. Wani ta hanyar iyalinsa, ta wajen shaidan zai shigo. Allah zai umurce shi da abu, idan matansa ta umurce shi da kishiyar umurnin Allah, sai ya bar wannan na Allah ya yi na matansa. Wani ta wajen ‘ya'yansa, akan ‘ya'yansa zai iya taka kowace dokan Allah. Shine dukhuluhu ila nafs min ahabbi abwabin ilai. Shigansa zuciyar mutum ta kofan da ya ga cewa ka fi son wannan ƙofar. Wani kuma kuɗi yake so, to ta wannan kuɗin zai shige ka. Wani kuma mulki, yana son abu na girma da mulki, kawai a ce shine superior kullum, shi yake sama kullum. In dai za ku ba shi girma, to koma me za a yi, za a haɗa kai da shi a tafi. Amma kuna taɓa kujeransa, to ko aikin addini kuke, wallahi sai hana ku. Wannan ƙofa ce da shedan yake shigar mutane ta wannan ƙofa ne. Allah ya sare mu. Hanya ta biyar da shedan yake shigar zukatan mutane ya batar da su shine at-tadarruj fil idlal.
Shedan baya kwab ɗaya, baya ma mutum kamun kwab ɗaya ya halaka shi. Zai iya binka shekara 10 don kawai ya tabbatar cewa ka mutu babu imani. Zai fara idan ya ga cewa ƙofar hanyar da muka wuce, magana da muka wuce na huɗu, cewa yana shigar mutane ta hanyar da yake so, da mutumin yake so. Hatta fa malamai, ka san malami yana son karatu da karantarwa, to shedan zai iya amfani da karatu da karantarwa ya halakar da kai. Kuna mamaki ko? Zai zo ya ce sa halka, ka sa halka, sai ya zamanto gaba ɗayar 24 hours naka kana karantar da mutane ne wanda fardu kifaya ne a kanka. Watakila mamanka, matarka ba su iya ko fatiya ba. Yana faruwa ko baya faruwa? A'a, kamar ba ku amsa ba. Ako kuna tsoro? Yana faruwa ko baya faruwa? Kaga malami ne babba a gari, amma ɗansa idan ka ɗauki jahilun murakkabun la yadiri wa la yadiri annahu la yadiri, in ka samu ɗansa ka gama. In ka samu matansa daidai da kulhuwa da falaki da nasu ba za ta karanta ma ba. Amma in ka ji shi a waje, ka ji shi a kafafe, sai ka ji ramram karatu a bakinsa kamar jikan ta taɓa kunnuwar annabawa. Amma matansa baya bata lokaci da zai bata karatu. Ga mahaifiyarsa wadda ita ce ya kamata ta fara morar ilimin da Ubangiji ya basa, sai ka ga mamansa in tana karanta fatiha kamar ka kulle ido. Za ka iya samun mutum lecturer ne, yana lecturing, amma za a ba wa yaronsa homework ko assignment ya gagara solving, ya gagara solve wa wannan yaro. Ana samu ko ba a samu? To shine shedan yana iya shiganka ta hanyar da ka fi so, ya halaka ka ta wannan hanya. Hanya ta biyar da muke magana a kai shine at-tadarruju fil idlal. Ma'ana shedan idan zai halaka mutum sannu sannu yake yi. Ba zai zo maka once ba, ba zai zo kwab ɗaya ya kama ka ya halaka ka ba. A'a, zai fara nuna maka ai inda ya gane cewa kai mutumin kirki ne, to sai ya shigo maka ta kirki. A'a, akar maka Allah, kana azumi Litinin da Alhamis, sai ya ce maka to ai ya kamata ka kara. In ka kara Litinin da Alhamis na zaka je siyamu Dawud, haka ne? Ba shine gaba ba? Kana siyamu Dawud, yau ka yi gobe ba za ka yi ba, jibi ka yi gata ba za ka yi ba. Sai ce haba a karmakalla, yanzu kun wuce wannan ai. Ka kara. Sai mutum ya ce to bari zan yi azumin watan complete. Ya fita ko bai fita hanya ba?
Ya fita.
Ya bar hanya annabi. Kaga kenan da'awanka yanzu kana da'awar kafi annabi Dawud. Imamu Ibnul Jauzi, duk da na ce a taƙaice nake so in yi magana a kai, Ibnul Jauzi a cikin littafinsa Talbis Iblis ya kawo kissa, da kuma cikin littafinsa Sifatu Safwa ya kawo kissar wani mutum a Banu Isra'il, malami ne. Wannan malamin yana bauta, saboda bautarsa ya kaura ya koma bayan gari, ya je darbukansa a bayan gari. Yana bautar Allah a wajen. Sai wani mutum yana da matansa da 'ya'yansa guda uku, maza guda biyu da 'ya mace, macen kuma ita ce last born nasa. Sai Allah ya yi masa cikawa ya rasu. Da ya rasu, mamansu tana nan, ita ma ba a jima ba sai ta rasu. Kaga yanzu yaran sun zama su ne su ne kawai. To yaran nan maza Suna fitan fatauci su je su nemo kuɗi. Wannan yarinyar mace suna jin nauyin barinta a gida, kuma ba zai yi ba ɗaya ya tafi ɗaya bar ɗaya. Saboda haka sai suka ce to yanzu me mafita a kan wannan lamarin? Sai shaidan ya zo musu a sigar wani dottijo, wani tsoho a anguwan. Sai ya ce musu, na ga kamar kuna shawara tun da safe ba ku kai bakin zaren ba. Ina ba ku ni shawarar mu na dottabai, ku ɗauki wannan kanwar taku ku kai ta can wajen malamin nan da yake darbuka tun da gidansa a bene ne, ya ajiye ta a gidan sama shi kuma yana kasa, ko kuma ya ajiye ta a kasa shi yana sama. Ta ina ya fito wa malamin nan? Ta inda zai halaka shi.
Na'am.
Shikenan suka ce alhamdulillah, tun jiya muna ta shawara ba mu gane bakin zaren ba sai albarkar wannan dottijo. Suka yi ta sama shedan albarka, ba sai ba dan albarka ba. Shikenan shedan sai sa aka ɗauki wannan yarinyar suka je suka dinga roƙon malamin nan. Malamin nan ya ce ba zai karɓa ba. To sai yaya? Malamin nan ya ce wallahi ba zai karɓa ba. Aka dinga roƙonsa, aka tara masa mutane. Haba malam, haba malam, mun san ka da amana. Akwai amana a wajen mace, tsakaninka da mace?
Babu.
A ya kuka yi shiru?
Babu.
Ababe uku in ana so a jarabi mutum a jarabe shi da su. In aka jarabe ka da sarauta ka kauce, aka jarabe ka da kuɗi ka kauce, in aka kawo mace to za ka faɗi.
Sosai.
Shi yasa karkace ni ustazu ne, wallahi in ka kalli mace ka gudu kawai. A doka tana lare ni.
Na'am.
Wai ka ce bari ka zauna wai kai ga ka ustazu tana ce akaramakallahu. Tun diga yaushe za ta kuntuke imaninka ta wurgar? Kawai tsakaninka da mace babu na uku. A'a Allah ne. Tabolu tabolu dillu sai na samu mutum na uku. A ce maka masoraci eh ka yadda. Amma in ba haka ba, in ka saki mace daga kai sai mace, to wallahi zaka ga ta cire maka imani. Shikenan wannan bawan Allah aka danne shi ya karɓa. Yana karɓa ya ce ya amince, amma bisa sharaɗi a ajiye ta a wancan side ɗin. Aka ajiye ta a side ɗin da nisa, sai ya zame to shine mai yin abinci. In yayi abincin karyawa da safe, zai ɗauka da sassafe ya je da gudu ya je ya ajiye a kofanta, sai ya koma benensa sai ya je ya zauna. Har wata rana aka ci gaba yana yin haka, shaidan ya ce, ya zagayo masa ya ce, baka da wayo wallahi, ka yi karatu amma baka da wayo. Yanzu watakila wani dabban ne yake cinye abinci, kai baka sani ba. Ka ringa sayawa idan ta zo ta ɗauka kafin nan ka tafi.
Na'am.
Ya kama shi ko bai kama shi ba?
A wuya.
Shikenan sai lokaci da sai ya je ya ajiye, sai ya koma da gudu, sai ya je ta taka yana lekawa, sai ta miko hannu, kaga zai ga zangarniyar hannunta. In ya ga zangarniyar hannu sai shi ɗaya ringa nuna masa hannu, ya ringa kalla kalla kai akaram ka alari sun mutu hannu. To haka kullum har ya kai ga shaidan ya ce to wai amanar wannan yarinyar kan an kawo maka ne don ka ciyar da ita kawai? Addinin tafawa ya zai koya mata?
Na'am.
Watakila yanzu ta yi al'ada ba ta sanya za ta yi wankan janaba ba. Waye kake so ya koya? Ai amanan da aka ce amana ne, don haka ka kula da amana. Sun ya alaka ko bai alaka ba? Shikenan ya fara tambayanta, baiwar Allah mai suna? Ta gaya masa suna. Aka fara tun yana tambayanta ya ake wankan janaba. To kaga janaba abu ne da za a kwaye abubuwa.
To daga nan fa har malam ya fara zama da ita, aka fara zaman noga. To kuma dama annabi ya ce ba'idu baina anfasir rijali wan nisa.
Na'am.
La yakhlu wannan rajulu bi imra'atin illa kana shaytanu salisuhuma. To sun zo sun zauna guri ɗaya, malam yana bata karatu. Idan tana magana, shaidan sai ya ringa nuna mata, kalli lebenta, ta yana kallo tana buɗewa cip cip cip, kalla hancinta, kalla idanunta, kalla bakinta, to kalla har ya fara ƙirji gaza. Daga nan aka rama kallahu kawai sai ga ciki baram. Ko sai na yi fashin baki? Sai ga ciki baram malam. To ka ji shaidan ba kai wannan dotijo Allah sare wannan munafikin shaidan, Allah ya sare mu da shi.
Amin. Ya hayya.
Sai ya zo ya ce wa wannan mutum, ya ce yawwa, yanzu kai da girmanka kana malamin addini ka ba wa mace ciki, to wallahi ka nemi mafita. In ka san a Banu Isra'ila rataye malami, rataye mutum ake in ya ci amana addini. Ka san hukuncin ka rataya ne, malam ba kai ba. Shikenan a wannan lokaci sai ya ce to shikenan ya amince, me zai yi to? Sai ya ce to ka kashe ta in kana so asirin ka yi. Kana kashe ta shikenan ka binne ta, babu wanda zai sani. Laifi akan laifi bayan laifi. Kaga laifinsa na farko ya ci amana, laifinsa na biyu ya yi zina, laifinsa na uku ya yi kisan kai. Sa'annar bayan haka ya je binne ta, kan yayyunta suna zuwa kafin fasu taso, shedan ya je musu ta mafarki. Yana kanin yana yayan yana kwance, yayi mafarki kawai kanwansu ta mutu an yanka ta. Ya tashi ya ce kai wannan sharin shedan ne. Yana fitowa kanin shi ma yayi mafarki the same mafarki irin wancan. Ka san duk inda kaga yara matasa gayu-gayun nan babu su in suka cika boston suke yi.
Na'am.
Babban ya ce kai sharrin shaidan ne. Kani ya ce na yi mafarki fa an kashe mana kanwa. Ya ce wallahi ni ma na yi. Kayi? Ya ce na yi. Ya ce to kawai mu koma. Babban ya ce kai sharrin shaidan ne. Ya ce to ko sharrin shaidan ne sai mun koma. Aka koma, aka je gaban malam, malam ina kanwan mu? Allah sarki, ya fara kuka. Ya ce wallahi ta yi wani ciwo mai tsanani, a sai ciwo ne na ajali, ta mutu, ta mutu, e ta mutu. Suka kama kuka da shi da kan da yayyun duka suna kuka. A nan ya sa shi laifi na nawa? Na biyar shine karya. Shikenan sai suka koma gida suna bacci, shaidan sai ya zo musu ya ce karyan malamin nan ne alkur'an, ku je ku tona bayan benensa za ku ga kabarin kawon. Aka tashi, yayan ya yi mafarki, kanin ya yi mafarki. Kani ya ce wallahi sai an je an tona. Aka je ana tona kabari sai ga wuyanta a yanke. Cin amana, cin amana. Aka kai kara gaban sarki, sarki ce a kawo shi ya yi confessing. Aka kawo shi, ya aka tabbatar da cewa shi ya kashe ta. Sarki ce a je a rataye shi. An je za a rataye shi, shedan ya zo. Ya ce kasan, ya zo masa a sifar shi ne babban bafadi. Ya ce kasan mu in muka sa baki a cikin lamarin nan, sarki zai daga ma kafa. To kuma ka san mu girma muke so, In kana so ka tsira da rayuwarka, to ka girmama ni. Sai dai wannan malami ya ce masa, a yadda nake a ɗaure nan, to ta ya zan girmama ka? Kuma menene abin da zan yi in girmama ka? Ya ce sujjada za ka mini. Ya ce sujjada kamar ya? Ya ce ka mini sujjada. Ya ce to gashi an ɗaure ni ko ta ina. Ya ce ko nunawa da kai ka nuna kawai ka mini sujjada. Kawai sai ya karkatar da kansa, yana karkatar da kansa ana sa masa bakin kyalle, aka ja aka rataye shi, ya mutu. Ya mutu ne. Amma shi menene?
Malami.
Malami kuma na addini. A tsakaninka da Allah, da mutum ɗan jigari-jigarin mutum da malamin addini, wa kake tsammanin shaidan zai rinjaya? Ba jigari-jigarin mutum ba? To in ka ji shaidan ya taɓa malamin addini, to min babil aula kai da ni shaidan ya iya halaka mu. Akan zubin riganka kawai sai shaidan ya halaka ka. Wani akan fentin gidansa sai shaidan ya halaka shi. Za a iya samu kamar garin nan, a samu masallaci kamar wannan, adadin musulmai gaba ɗaya, a samu musulmai da yawa, sai ka ga masallaci yana yoyo. Duk musulman garin suna tunanin Alhaji wane ne zai gyara, ko wane yana ce Alhaji wane. Masallacin zai shekara ko da shekaru yana yoyo, ba su iya gyara ba, saboda suna ganin su ba su ne masu aljanna ba, Alhaji wane ne. E mai ma'anar magana? Wani in ana maganan karatu sai ya ce, a karatu kan sai su Ustaz wane ai. To hanya ce da shedan yake shigar mutum bit tadarruj, da kaɗan kaɗan shedan yake shiga ya halaka mutane. Allah ta'ala ya sare mu daga sharrinsa. To sai hanya na shida, as-saddu anil haqq. Shedan zai iya biyowa ta wajenka ya hana gaskiya gudana, ya hana gaskiya gudanuwa. Gashi gaskiya ne ana gani, amma sai shedan yayi amfani da kai a toshe wannan gaskiyan, sai aki wato tabbatar da wannan gaskiya. Allah ya sare mu. Hanya ta bakwai shine izharu nus lil insan. A sai ma sharri ne, irin abin da ya faru a zamanin Izzuddin. Shedan ne ya zo ya sami wani mutum ya ce masa, ka ɗaga, ka je ka ɗaga. Shikenan sai ya tashi ya ce, kai yanzu kan bari ya je gwada ɗaga dutsen nan. Yana ɗaga dutsen sai kalla maɗuɗan kuɗaɗe. Yanzu me ya rage masa, zai fitar da zakka ko ba zai fitar ba? Sai ya fara tunani, tunda an ce masa a mafarki ko bai fitar ba annabi ya fitar mai, shikenan sai ya je ya tambaya. In ya je ya tambayi malamin nan, sai ya ce, ah, to annabi ne ya baka kuma annabi ya fitar maka, shikenan ka ci kawai hani'an mari'a. Ana zuwa wajen Izzuddin Hanafi, aka ce masa gashi gashi mafarki da muka yi, da na yi, amma kuma a mafarkin an ce mini ko ban fitar da zakka ba annabi ya fitar mini. Izzuddin ya ce kalla, ya ce ba zai kar ka fitar da zakka sai da ka fitar, to ni da kai Allah ya isa. To ba ya yi a banza ba. To kaga hanya ce ta annus. Hakanan kuma yayi wa kakanninmu Annabi Adam alaihi salam da Hawwa. Inni lakum, wallahi kana ga wasa gaske.
Na'am.
Wata rana kana zaman karatu sai su yi wabba wabba kawai kaga an daga ka an wurga ka ta bayan katanga. Ta iya yiwa wani mai kuɗi ne yana taimakawa mutane a anguwa. Wani zai taso daga cikin anguwa ya zo ya same ka, Ya ce Alhaji haba, kai ina ganin ka kamar waye, a sai dama. A sai dama me yake nufi? A sai dama baka waye ba. Yanzu kai madadin ka mori kuɗin ka wai kana ta talakawa kake taimakawa. A radu ka kai su inuwa su kai ka rana. Me yake gaya masa? Yana gaya masa ya bar taimakon nan. Shayatinil ins, shaiɗan zai nemi taimako ta hanyar ya haɗa ka da wasu shaiɗanun mutane, kana yi suna kuncewa, kana yi suna kunce alkhairin da kake yi. To kar ka yadda shaiɗan ya halaka ka ta waɗannan hanyoyi guda takwas da muka ambata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da a karan kallawa kai ma ka sani. Allah ya karan kallawa ya isa ka wallahi. Ai na dafa ko? Ni farakiya ne wa malam ya zo ya sa ni na yi lecture ba ready. Ai daga kun ji karatun kun san karatun cuwa-cuwa ne.
Cuwa-cuwa ba sata ba ne.
Oh, ba cuwa-cuwa ya wancan. To Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abinda muka faɗe shi ne Allah ya ba mu ladar. Inda muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana.
Amin.
Abinda za mu ji daga bakin malamin mu, Allah ta'ala ya sa ya amfani mu duniya da lahira.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ka kara wa wannan gari albarka.
Amin ya hayya.
Ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abinda lafiyar za ta buƙata.
Amin ya hayya.
Allah matasa mu da suke wannan gari, Allah ka ba su, ka sa su taso cikin tarbiyya ta musulunci.
Amin ya hayya qayyum.
Iyayenmu mata da suke mana hidima a gida, Allah ka kara mana danƙon soyayya da ƙaunar juna.
Amin ya
Allah ka kara musu albarka.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ka samu wanne da duniya lafiya.
Amin.
Sarakunanmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su gama da duniya lafiya.
Amin.
Malumanmu na wannan gari, Allah ka kara musu lafiya da tsawon kwana.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ka kara musu imani.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ka cika musu zukatansu da imani da aljihunsu da kuɗaɗe.
Amin ya hayya. Amin ya hayya.
Na aro masaban malam ko. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa akhiru da'wa.